A cikin dukiya.
Fawa murwi kullu zami.
Duk mai jin kishirwa sai da ya ƙoshi da Shehu ya zo.
Kam
So jama'a, wannan littafin Shehu Atiku Sanka da aka zo ana ta rigima a kan shi, har suka je suka kai wani kotu a kan shi. So yana so masu saurare su tsaya su saurara da kyau su ci. Wuraren da yake buƙatar ta'aliki kawai zan tsaya in yi ta'aliki. Amma yanzu bari mu bar wanda yake ɗan ɗariƙa ne, bari mu bar wanda yake ɗan ɗariƙa ne shi ya dinga fassarawa mutane suna ji. Bari mu bar shi. An dai ji abin da ya faro fassara daga farko, bari mu bar shi.
Khadimin da yawa khadimi.
Sara makhduman.
Yanzu kuma ta juya shi ake wa hidimar.
Wa shaykhun.
Kuma wa shaykhan sa'ar ami ami banzan gari, wa shaykhan kuma ya zama shehi saboda ya fi Barhama, ya fi Shehu Ibrahim. To.
Rubba mamlukin malikan.
Da yawa Yawa abin mallaka kuma yau ya zama sarki, bawa ya zama sarki.
Sara marfu al
Makami ya zama yana
Kun ji, ami banzan gari gama gari ya juye ya zama shehi saboda ya bi Shehu Ibrahim Inyass. Bari mu ci gaba da jin shi, za ku ji.
Mai madaukakin daraja.
Bari mu ci gaba da jin shi.
Rubba makmunin shahiran.
Mu ji me yake cewa.
Da yawa wanda ba a damu da shi ba yau kuma ya shahara saboda ya bi Shehu Ibrahim.
Situhu fawqa al-adani.
Shugabancin sai zama yana sama da manyan tuddai.
Rubba ma'adumin.
Da yawa talaka ya zama mawadaci.
Gani. Hatta ala fawqa al-li'ani.
Har ya ɗaukaka sama da yasa ya ɗaukaka sama da manyan madaukaka.
Kam ulufin.
Da yawa dubban mutane daga majusawa suka sallama wa Shehu Ibrahim duna katami, ba tare da yaƙi ba sun sallama wa Shehu.
Min majusin. Aslamu Kam muhibbin.
Da yawa masoyin Shehu.
Nala qabla al-intiqa fawqa al-marami.
Da yawa masoyin Shehu ya sadu da abin da yake nema tun kafin ya haɗu da Shehu, burinsa ya cika.
Kam nasara.
Da yawa nasara.
Aslamu min faidi al
Suka sallama ga fairan wannan ƙudubi shugaba shine Shehu Ibrahim.
Dinuhu dinun qawiyyun.
Rikon da Shehu yawa addinin musulunci riko ne mai ƙarfi. Da'iman dunan sirami, baya yankewa ga barin addini har abada.
Sahabuhu qaumun hiyarun.
Sabon Shehu Ibrahim mutane ne zababbu.
Hum mulukun fil anami.
Suna masu mulki a cikin halittar. A duk inda ka ga ɗan faira yana mai mulki, ya ka gani? Kalli ka gani. La ilaha illallah.
Kun ji, sahabuhu. Kun ji sahabbansa, kun ji yadda suke. To bari mu ci gaba da ji. Ina so wannan a matsayinsa na wanda sun yadda cewa ɗan ɗariƙa ne, kuma wancan littafin da aka yi ta rigima na Shehu Atiku Sanka ko shi Shehu, kar kowa ya ce komai, a bar shi shi ya fassara mutane su dinga ji. Bari mu ji.
Eh, suna buƙatar wanda ya gani sai ya ce akwai wata yar yan tubanni a gar. To marhaba ne kawai. Eh, to mu je.
Shuguluhum fillahi.
Kuma shagalan mutanen Shehu yan faira, shagalar su cikin Allah ne da abin haka suke.
Aw sifatin.
Ko a cikin siffofi.
Aw asami.
Ko a cikin sunaye.
Ilmuhum irfanuhum.
Ilmuhum, ilimin su na littattafai su yan faira, irfanuhum, da ma'arifarsu, kal anbiya, kamar annabawa suke.
Duna malami.
Kakka yi zargi cikin maganar mu kai, sai dai jahili ne.
Salliman taslam.
Ka sallama wa yan faira ka zauna lafiya.
Wa illa.
Kun ji, ilmuhum irfanuhum. Kun gani, iliminsu na littattafai shine ilmuhum, irfanuhum iliminsu na ma'arifa, wanda shi kaga bai da alaƙa da littattafai. Sai aka ce ɗaliban Shehu Ibrahim kal'anbiya, kaman annabawa suke, dunal malam, kuma ba tare da zargi ba. Wanda wancan ne ya zai fassara cewa ilmuhum irfanuhum kal'anbiya, ya zai fassara ya ce sun fi annabawa, amma wannan shi ya ce kamar annaba suke. Bari mu bar shi ya ci gaba da faɗa.
In ka kai rigima da mu, za ka haɗu da mummunar mutuwa.
Taltaqi su alhimami. Wa kuduratil hayati.
Bari mu bar shi ya ci gaba.
Gurɓace-gurɓacen rayuwa.
Fin kifabin.
A cikin kaskanci.
Wattimami.
Da taɓewa.
Wa hum fi kulli waqtin.
Mu kuma cikin kowane lokaci ka kalle mu fitar ki samun ɗaukaka muke.
Wantizami.
Kuma muna ta lizumtar Ubangiji.
Fi Abi Ishaqa.
Lamma ƙattafa saboda mun riga mun yi fana'i fi Abi Ishaqa.
Kun ji, In dai za ka yi rigima da su 'yan faida ɗin, to wannan ita ce makomarka. Sannan su za su ci gaba da samun ɗaukaka da matsayi da waye da waye da waye da waye. Bari mu ci gaba da jin shi abin da
Cikin Shehu Ibrahim.
من هيامي.
Kuma mun ɗimauce mun tafi cikin Barhama.
قد كفاني حبه دينا.
Soyayyar Shehu Ibrahim kadai ta ishe ni addini.
إلى يوم القيامة.
Daga nan har zuwa tashin alkiyama.
فهنيئا إن خديما.
Farin ciki ya tabbata gare ni in hadiman kuntu, idan na kasance ni hadimin ku ne Barhama.
أقصيت المرام.
Kun gani, kada kafani hubbuhu dinan. San Shehu Ibrahim ya ishe shi addini kadai tun daga yanzu har zuwa tashin alkiyama. San Shehu Ibrahim ya ishe shi addini tun daga yanzu har tashin alkiyama. Bari mu ci gaba da ji.
In dai ni hadimin ku ne a ƙasar Tilmarami na ci gola.
قد ترى شوقي سقامي.
Eh, hakika rashin lafiya ta yana cikin shauƙi na.
وانتهالي في غرامي.
Rame wadda kaga na yi ba talauci ba ne, garam soyayyar Shehu ta hauka ita ta sa na rame.
إن ربيتم فمرادي.
Shehu Ibrahim, idan kuka yadda da ni, fa marami, abin da nake nema, Abin da nake nema
فمرادي. في رضاكم.
yana cikin yardar taku, dama ku yarda da ni kawai, ni abin da nake so kenan.
ومرامي.
Kuma abin da nake buri yana cikin yardar ku.
فسلوني.
Ku sadar da ni in yi usuli. Ku sadar da ni da in yi usuli.
وسلوني. دائما.
Hakum zimami, ku riƙe raga mata har abada Barhama.
حبكم حقا براني.
Soyayyar ku hakika ta fike ni.
ومحاني عن مقامي.
Kuma ta shafe ni ga barin matsayina.
فهو روحي.
Soyayyar ku shine ruhina.
وهو راحي.
Kuma shine hutuna.
وشرابي.
Shine abin sha na.
وطعامي.
Kuma shine abinci na.
ذكركم قوت لروحي.
Ambaton ku kuma shine abincin ruhina.
فهو فكري.
Shine tunanina.
وكلامي.
Kuma shine zance na.
لا يرى ذكر سواكم.
Ba za a taba ganin na ambaci wani ba in ba ku ba Ibrahim Yas.
في ضميري.
Wallahi a harshe na ba na faɗar kowa sai ku.
ولساني.
A zuciyata da harshe na haka abin yake.
إنني مهما تراني.
Cewa ni Tijjani mai wannan littafi, ko da wani lokaci ka ganni, ko a me ka ganni,
شغلتي في إبراهيم.
ka sani fa ni a wannan lokacin na shagala ga cikin Shehu Ibrahim.
فهو قلبي.
Bawa kalbi shine zuciyata.
ولساني.
Kuma shine harshe na.
وجلوسي.
Shehu Ibrahim shine zamana.
وقيامي.
Kuma shine tsayuwata.
حركاتي.
Shine motsina.
مع سكوني.
Kuma shine nutsuwata.
ومسيري.
Shine tafiyata.
ومقامي.
Kuma shine matsayina.
وابتدائي.
Shine kishingidata.
وفراشي.
Kuma shine tabarmar da na kwanta.
يقظتي.
Shehu Ibrahim ne ido na biyu.
وهو منامي.
Idan na bacci ma Barhama ne.
شاهدي.
Shine wanda ya zo wajena.
وهو قيومي.
Kuma shine gaibobina.
ثم سمعي.
Shine jina. Wa masami shine ababen ambato.
وهو ذوقي.
Shine abin da na ɗanɗana.
وهو لمسي.
Kuma shine abin da na shafa.
وهو نزري.
Shine abin da na kalla.
واشتمالي.
Kuma shine abin da na sheƙa a hanci na.
وهو فوقي.
Shehu Ibrahim ne a sama na.
وهو
Tahti kuma shine a ƙarƙashin kafata.
وورائي.
Shehu Ibrahim shine gaba, shine bayana.
وأمامي.
Kuma shine gabana.
وهو كلي.
Dukan na kaf ɗina ni ne Barhama.
لا إله إلا وهو جزئي.
Dukan na Barhama ne. Da wannan kasidan ne koma ga Allah. Ya ce wa hawa kulli. Shauki muri maguri ya ce la ilaha illallah, Tijjani ta kashe kanta. Ta ce ita ce Ibrahim ɗaya ne zai tabbata kuwa. Eh, to amma kan abin su ne na wilaya. To mu je.
وهو جزئي.
Shi ne Shehu Ibrahim shi ne wani ɓangare na.
وصلاتي.
Shehu Ibrahim ne sallata.
وإمامي.
Kuma shi ne limamin da nake bi sallar.
وهو مامومي.
Idan ni ne liman na baya da suke bi na sallah, Barhama ne.
وفذي.
Kuma shi ina sallah ni kadai, Shehu Ibrahim ne.
وزكاتي.
Shi ne zakata.
وصيامي.
Kuma shi ne azumi na.
وهو مالي.
Shi ne dukiyata.
وكفاني الشيخ مال الانتعالي.
Shehu Ibrahim ya ishe ni dukiyar ni'ima.
وهو رمضاني.
Shi ne watan azumi na na Ramadan.
وعيدي.
Shi ne idi na.
وهو حجي.
Kuma shi ne aikin haji na da nake a ɗakin Allah mai alfarma.
والمحلات المراسك.
Shi ne guraren nan na ibadu da ake zuwa aikin hajji.
Ba wa tauhidin kirayi shine kadaitawar manya-manyan waliyai.
La tara shay'an siwahu.
Ba za ka ga kowa ba in ba Shehu Ibrahim ba.
Min qasiyin aw lisan Hubbuhu sa'atun.
Daga manesanci ko makusanci. Soyayyar Shehu Ibrahim arziki ne.
Wa aksun shiqwatun.
Ƙin Shehu Ibrahim kuma tsiyata ce.
Fil intiqami.
A cikin azaba.
Ikiwati fil hubbi indi.
Ɗan uwana a cikin son Shehu Ibrahim.
Laysa li sunwin
Misali ba ni da wani ɗan uwa na nasaba da ya daidai da shi. Ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai baka son Shehu, ba ruwana da kai. Eh, to wanda muka haɗu wajen son Shehu Ibrahim ya fi min wanda yake ɗan uwana na jini. Sai dai kana son Shehu shi kenan. To mu tafi.
Wa ara law hawwaluni.
Wallahi yan faira da za su muzanta min.
Fa huwa ainul ihtirami.
Ni a wajena shine tsantsan kyautatawa saboda mutanen kirki ne.
Inna matsalubi ridahu.
Domin abin da nake nema yana cikin yardar yan faira.
Fa huwa fawzi.
Kuma shine babban rabo da na samu.
Waqtinami.
Kuma shine ganimomi na.
In akun minhum fa inni.
Idan kuka kasance gare ni, ni Barhama.
Fa inni.
Cewa ni.
Qad shufitu min siqami.
Na samu waraka daga dukkan cututtuka na, na warke.
Inna qalbi hama.
Domin cewa zuciya ta hama, ta ɗimo ta Cikin farin hama Shehu Ibrahim kenan.
fi Barhama. Shaihi.
Shehi shi kuma shehi na Shehu Ibrahim.
Almustahami.
Shi kuma dama tuni an ɗimotar da shi.
Fi jamalin.
An ɗimotar da Shehu Ibrahim cikin jamalar Allah.
Wajala.
Da kuma jalalar Ubangiji.
Fa ajabu min zalhumami.
Kai, amma ku yi mamaki da wannan mai yawan himma shi ne Shehu Ibrahim.
Sirru.
Da ya zama shi kaɗai shi kansa sirri ne gudansa.
Sirri.
Kuma shi ne sirrin Shehu Tijjani.
Sirri.
Shi ne sirrin Annabi Muhammadu.
Gausul
Kuma shi ne
To kuna jin yadda yake fassara wannan littafi nashi. A baya da ya tashi ya kawo wasu mukamai, ya ce Shehu Ibrahim.
Na shafa.
Wawa naziri.
Shi ne abin da na kalla.
Bari mu sake dawo da
Sadar da ni dan Yusuf.
Da'iman.
Hakum zimami, ku riƙe raga mata har abada Barhama.
Hubbukum haqqan barani.
Soyayyar ku hakika ta fike ni.
Wa mahani an makami.
Kuma ta shafe ni ga barin matsayina.
Fawa ruhi.
Soyayyar ku shine ruhina.
Wa rahi.
Kuma shine hutuna.
Kaga wannan duka yana faɗa fa a littafi, Shehu Ibrahim duk shi yake da wannan matsayi. To bari mu bar shi a je ya karanto ku ci, za ku ji mai aka rage ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Shine abin sha na.
Wa ba'ani.
Kuma shine abinci na.
Zikirukum qutun luruhi.
Ambaton ku kuma shine abincin ruhi na.
Fawa fikiri.
Shine tunani na.
Wa kalami.
Kuma shine zance na.
La yura dhikru siwakum.
Ba za a taba ganin na ambaci wani ba in ba ku ba Ibrahim Yas.
Fi damiri.
Wallahi.
Kun gani wannan fa ba fa Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan yabon fa Shehu Ibrahim ya zake wannan yabo. To shi yasa na yi mamaki da aka ce wai ya ci mutunci. So gashi nan dai masu hankali su yanke hukunci. Bari mu ci gaba.
Harshe na ba na faɗar kowa sai ku.
Wa lisani.
A zuciyata da harshe na haka abin yake.
Inna li mahama tarani.
Cewa ni Tijjani mai wannan littafi, ko da wani lokaci ka ganni, ko a me ka ganni.
Shugulati fi Ibrahim.
Ka sani fa ni a wannan lokacin na shagala ga a cikin Shehu Ibrahim.
Fawa kalbi.
Bawa galibi shine zuciyata.
Wa lisani.
Kun gani, Shehu Ibrahim shine zuciyarsa, shine harshen.
Kuma shine harshe na.
Wa julusi.
Shehu Ibrahim shine zamana.
Wa qiyayi.
Kuma shine tsayuwata.
Kun gani, shine zama.
Kati.
Shine motsina.
Ma'a sukuni.
Kuma shine nutsuwata.
Wa masiri.
Shine tafiyata.
Wa muqami.
Kuma shine matsayina.
Wa ija'i.
Shine kishingidata.
Wa firashi.
Kuma shine tabarmar da na kwanta.
Ya qazati.
Shehu Ibrahim ne ido na biyu.
Wa hawa manami.
Idan na bacci ma Barhama ne.
Shahidi.
Shine wanda ya zo wajena.
Wa hawa
Kuma shine gaibobina.
Thumma sami'i.
Shine jina.
Wa masami shine ababen ambato.
Wawa zauki.
Shine abin da na ɗanɗana.
Wawa lamsi.
Kuma shine abin da na shafa.
Wawa naziri.
Shine abin da na kalla.
Washtimami.
Kuma shine abin da na sheƙa a hanci na.
Wawa fauki.
Shehu Ibrahim ne a sama na.
Wawa
Tahati kuma shine a ƙarƙashin kafata.
Wa wara'i.
Shehu Ibrahim shine gaba, shine bayana.
Wa amami.
Kuma shine gabana.
Wa hawa kulli.
Dukan na kaf ɗina ni ne Barhama. La ilaha, dukan na Barhama ne.
Wawa juz'i.
Da wannan kasidan ne koma ga Allah. Ya ce wa hawa kulli. Shauki buri maguri ya ce la ilaha illallah, Tijjani ta kashe kanta. Ta ce ita ce Ibrahim ɗaya ne zai tabbata kuwa. Eh, to amma kan abin su ne na wilaya. To mu je.
Wa hawa juz'i.
Shi ne Shehu Ibrahim shi ne wani ɓangare na.
Wa salati.
Shehu Ibrahim ne sallata, kuma shi ne limamin da nake bi sallar.
Wa hawa mamumi.
Idan ni ne liman na baya da suke bi na sallah, Barhama ne.
Wa faddi.
Kuma shi ina sallah ni kadai, Shehu Ibrahim ne.
Wa zakati.
Shi ne zakata.
Wa siyami.
Kuma shi ne azumi na.
Wa hawa mali.
Shi ne dukiyata.
Wa tafani shaykhu malal inti'ali.
Shehu Ibrahim ya ishe ni dukiyar ni'ima.
Wa hawa ramadani.
Shi ne watan azumi na na Ramadan.
Wa idi.
Shi ne idi na.
Wa hawa hajji.
Kuma shi ne aikin haji na da nake a ɗakin Allah mai alfarma.
Wal mahallatul manasik.
Shi ne guraren nan na ibadu da ake zuwa aikin hajji. Ba wa tauhidin kirayi shi ne kadaitawar manya-manyan waliyai.
La tara shay'an siwahu.
Ba za ka ga kowa ba in ba Shehu Ibrahim ba.
Shehu Ibrahim ko tauhidul kirami shine tauhidin na manyan manyan waliyan Allah masu karamci. Wannan fa littafin shi ke fassara da kanshi ba. Mun bar shi ne mutane dan in wani ya fassara suna iya cewa ba a iya ba, an musu. Irin wannan muguwar aƙidar da suke bazawa, a madadin su zo su kare ta, ta ba ta da alaƙa da musulunci, sai su tafi su je su ɗauko wani abu suna so su yi wasa da hankalin mutane. To shi yasa nake cewa mutanenmu ku daina biye musu zagi, wanda duk yake da karatun da zai karantar ya karantar da uslubi mai kyau. In ka ce za ka yi zagi, to wani ya iya zagi sama da kai, amma ba dole ya zama ya iya karatu. Yanzu duk wannan taron da suka wannan abubuwan da muke aka faɗa, wanda saboda shi aka kai ma kotu, shi muke buƙatar su zo su ba da amsa a kai. Wani mu ci gaba da
Daga manesanci ko makusanci.
Aw lisan. Hubbuhu sa'atun.
Soyayyar Shehu Ibrahim arziki ne.
Wa aksun shiqwatun.
Ƙin Shehu Ibrahim kuma tsiyata ce.
Kun ji, soyayya Shehu Ibrahim arziki ne, akasin haka ƙin Shehu Ibrahim kuma tsiya ne. Eh, bari mu ci gaba da
A cikin azaba.
Ikiwati fil hubbi indi.
Dan uwana a cikin son Shehu Ibrahim.
Laysa li sunwin
Misali ba ni da wani dan uwa na nasaba da ya daidai da shi. Ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai, baka son Shehu, ba ruwana da kai. Eh.
Kun ji yadda aka gina son Shehu, wala'i da bara'i. Ya ce ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, in ba ka son Shehu Ibrahim bai san. Bari mu ci gaba da
To wanda muka haɗu wajen son Shehu Ibrahim ya fi min wanda yake dan uwana na jini. Sai dai kana son Shehu shi kenan. Ba mu tabi.
Wa ara law hawwaluni.
Wallahi yan faira da za su muzanta min.
Fa huwa ainul ihtirami.
Ni a wajena shine tsantsan kyautatawa saboda mutanen kirki ne.
Inna matsalubi ridahu.
Domin abin da nake nema yana cikin yardar yan faira.
Fa huwa fawzi.
Kuma shine babban.
Wani ya ce wai ba a jin muryata, da gaske ne ba a jin muryatawa? A duba mana da Allah a ji, da gaske ne ba a jin muryatawa? So ni dai kamar daga nan ina ji. To bari mu ci gaba da
Rabo da na samu.
Waqtinami.
Kuma shine ganimomi na.
In akun minhum fa inni.
Idan kuka kasance gare ni, ni Barhama.
Fa inni.
Cewa ni.
Qad shufitu min siqami.
Na samu waraka daga dukkan cututtuka na, na warke.
Inna qalbi hama.
Domin cewa zuciya ta hama ta ɗimo ta fi Cikin barhama shi Ibrahim kenan.
Barhama. Shaihi.
Shehi shi kuma shehi na Shehu Ibrahim.
Almustahami.
Shi kuma dama tuni an ɗimotar da shi.
Fi jamali.
An ɗimotar da Shehu Ibrahim cikin jamalar Allah.
Wajala.
Da kuma jalalar Ubangiji.
Fa ajabu min zalhum.
Kai, amma ku yi mamaki.
Da wannan mai yawan himma shine Shehu Ibrahim.
Sirru.
Da ya zama shi kadai shi kansa sirri ne gudansa.
Sirri.
Kuma shine sirrin Shehu Tijjani.
Sirri.
Shine sirrin Annabi Muhammadu.
Gausul.
Kun ji, sirru shi kansa sirri ne, sannan shine sirrin Shehu Tijjani, sannan kuma shine sirrin manzon Allah. Amma bari mu ji mene
Shine sirrin Allah. Gausul
Sannan kuma shine sirrin Allah kuma shi Shehu Ibrahim. Wannan fa shine littafin da shi Malam Usman Mai Dubun Isa ya ɗaga yayi magana, aka ce yayi ƙage, aka kai shi kotu, aka yi ta rigima. Sai yanzu mu ma ba za mu fassara ba, tunda yanzu ka san mutanen nan bugu yayi bugu, sun rasa yadda za su yi. Duk wanda suka rasa yadda za su yi da shi, sai su ce to bari su kai ma ita hukuma. Sai yanzu kawai ba abin da za mu faɗa yanzu, sai mu bar ɗan ɗariƙa shi ya fassara littafin, mu ma yi ta'aliki akan abin da ya faɗa. Bari mu ci gaba da ji.
Asar shine gausin wannan zamani.
Khatamul
Khitami shine cikamakin cikamakai.
Adamul arwahi.
Shine Adamu amma na rawuka, Annabi Adamu, Adamun gangan jiki, shi kuma Adamun ruhi kashe Ibrahim kenan.
Da kun ji, Annabi Adamu shine Adamun gangan jiki, shi kuma Shehu Ibrahim shine Adamul arwahi. Idan Shehu Ibrahim ya zama shine Adamul arwahi, kenan ran Shehu Ibrahim aka fara halitta kafin ran kowa, amma har da ran manzon Allah. Tunda kowa ya san cewa annabi ya riga, wato Annabi Adamu ya riga kowa halitta, haka Qur'ani ya tabbatar. Tare da suna cewa manzon Allah shi aka fara halitta, amma kaga nan ya ce annabi Shehu Ibrahim shine Adamul arwahi, kenan shi aka fara halitta kenan ransa hatta kafin ran manzon Allah. Shine ma'anan Adamul arwahi din. Bari mu ci gaba da
Dama alal ruqabati
Kafafuwa guda biyu da Shehu Tijjani ya daga sai ya ce suna kan dukkan waliyan duniya tun daga farkon duniya tashin kiyama. Kafafuwan biyu ya ɗora, ya ce sun take duk waliyai. To ɗaya ta
Kun gani, tun kafafuwan da ya dora sun take duk waliyi. Waliyan ya ce tun daga farkon duniya har ƙarshe. To tun daga farkon duniya har ƙarshe, har da fa sahabban manzon Allah, don su ma waliyai ne. To ya ce kafafunsu sun take kowa. So in kaji suna cewa sahabbai sun fi waliyai, wannan suna maganan shari'a ne. Amma an dawo ilimin hakika, wake maganan sahabbai? Har annabawa ma sun fi su. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake.
Shehu Tijjani ce ɗaya kuma ta Shehu Ibrahim ce, ɗaga mai yi kafin ya zo mu tafi.
Suratul ismul khafi.
Shehu Ibrahim shine suran nan na sunan Ubangiji keɓantacce.
Mun gani, shine sunan sura na sunan Allah subhanahu wata'ala keɓantacce, Shehu Ibrahim kenan. Bari mu ci gaba da ji mu ji.
Alkhasi shine ismullahi al'azam da kake nema, barhama ne.
To kun ji, Shehu Ibrahim in ya shine ismullahi al'azam da kake nema, rahama ne. Wannan faɗi yana cikin littafin da shi Malam Usman Mai Dubun Isa ya ɗaga fa. Yana ciki littafin da Malam Usman Mai Dubun Isa ya ɗaga fa, wanda suka ci yayi ƙage suka kai shi kotu. So mu ma yanzu ba za mu ce komai ba, yanzu za mu bar shi shi wannan ya ci gaba da sharhi. Mu in ya sharhi ma yi ta'aliki ma allaka. Kun ji ya ce wa shi Ibrahim shine ismullahi al'azam da kake nema. Bari mu ci gaba da
Alil
Kuma shine sarkin sunaye.
Majma'ul habarat.
Shine matattarar dukkan halarori, rahabuta da gabuta duka ga baki ɗaya, da hahuta da lahuta da na dukkan su ta barhama ne matattarar.
Ainul aini.
Shine ainin tsantsan tsantsar.
Hattanul
Gamami, girgizan da yake kwararo da ruwa.
Ɗau
Anwar shine matattara haskakai, muhidil bahari, makewayar koguna.
Marsa kulli rami.
Duk wanda ya jefa addu'a kogin take fadawa, sai ta bi ta can za ta wuce.
Kullu maluhin atahu juduhu.
Kullu maluhin, indi Allah ne ya halicce ka, a tahu juduhu, kyautar barhama ta zo maka.
Dunan sirami.
Ba tare da yankewa ba, haka abin yake.
Wijhata jam'i.
Jam'i wa farki, fuskoki guda biyu sun zo masa, halaratul jam'u da halaratul farku, halarar gani tare da ku da kuma halarar ni kadai ne. Mu tafi.
Na'atuhu dawmad
Dawami, siffofin shehu shine dawwama dawwama.
Littalaki.
An cirata.
Littajalli.
Yayin da Allah ya tajalli, barhama ne yake karɓo tajallin ya watso mana.
La ilaha illallah.
Wa tajalli mudami, tajallin da har abada yana nan baya yankewa.
Kulli dhi haqqin haba'u.
حقه.
Kowa Shehu ya bashi haƙƙi daidai matsayinsa, wannan majazubi, wannan malami, wannan ɗalibi, kowanne an raba masa kawai, an ba kowa daidai inda mashayar da zai iya ɗauka, shi ne mutane to.
حسب المقام.
Daidai da matsayinka an baka abin da za ka iya ɗauka, an kada wani ƙonewa za ka yi.
ما حبي قطب الهباد القطب.
Ba wani kudubi da aka ba kyautar da aka ba wa Shehu Ibrahim.
فيما بالأيام.
Cikin kwanukan da suka wuce na baya ba kudubin da aka yi wa kyautar da aka yi wa Shehu Ibrahim. Ce ma mai hula ya ce ma Tijjani, ka ce kwanukan da suka wuce ba kudubin da aka yi wa kyauta kamar Shehu Ibrahim. Ka manta akwai Shehu Ahmadu Tijjani? Ya ce ai shi nake nufi dama. Idan kamar dabi.
نوره شمس.
Hasken Shehu Ibrahim shine hasken rana ne.
سوى من ذي أمل.
Sai dai wanda yake makawo shine baya ganin hasken.
أو متعاني.
Ko mai neman makanta.
عين اسم.
Shehu Ibrahim shine tsantsar suna.
عين فعل.
Kuma shine aiki.
عين حرف.
Shine harafi.
للتمام.
Wajen cika magana.
رمزه القرآن.
Alƙur'ani ramzi ne na ishara da zuwan Shehu Ibrahim.
فهو مقتضى ألف ولام.
Shine alƙalin da yake
Kun ga Alƙur'ani wai ramzi ne na zuwan Shehu Ibrahim, da haka fa huwa muktada, shine muktada na alif lam mim, shi Shehu Ibrahim. Bari za mu ci gaba da ji, za mu ji me yake cewa.
Hukunci cikin alifi da lami, aka ce alif lami to baya fassaruwa. Da ka ce alif lami, Allahu alam bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da alif lami. To Allah shi ya san abin da yake nufi da Ibrahim. Tabi.
Kun ga yadda alif lam mim aka haɗu cewa ba wanda ya san ma'anarsu. To haka ma alif lam mim haka yake ma'anar Shehu Ibrahim, yadda wancan Allahu alam, haka ma Shehu Ibrahim shi kaɗai, Allah kaɗai ya san abin da yake nufi.
أول الأزلات.
Bari mu ci gaba da ji.
Domin shi Ibrahim shine awwalin can azalat, shine awwalin farko.
مجرى عين سر الاكتتام.
Shine mabayyanan tsantsan sirri wanda aka ɓoye.
اكتتام.
Kun ga shine awwalin farko. To ina maganar cewa manzon Allah shi aka fara halitta idan shine awwalin farko? Ya faɗa ciki ya ce shine Adamul arwahi. Ya ce Annabi Adamu shine aka fara halitta a gangar jiki, amma shi Ibrahim in ya ta fuskar rai shine farko. To sannan ga wannan maganar da ya sake, bari mu ci gaba da ji.
يا ملاذي.
Ya kai mai zargi na, an ji mai wannan littafi.
إن هذا العبد
Ni wannan bawa Tijjani Usman abin ribatowa ne na laifuka.
مأسور الأسامي. وبه داء أبال.
Da can fanna da wasu cututtuka da suka dame ni masu wuyan magani, ni mahajubi ne a lokacin.
ظاهر.
A fili ma haka abin yake.
مع اكتتام.
Kuma a ɓoye ma haka nake.
لو بدا ما فيه من عيب.
Abin da nake yi da zai bayyana kuma wannan shi yake ce tawaru, kaskantar da kanka ga Allah. Eh, duk kirkin ka kana ganin kai ba mutumin kirki ba ne, kana tawaru. To wannan baituka ne na tawaru, wancan ko na baya na fada'i na karewa ne, an karar da kai. Wani har yanzu bai gane inda aka je ba ma. Ba mu tafi.
لجوزي بالرجام.
Da abin da nake aikata zai bayyana a fili da an jefe ni da suka.
كله عيب.
Domin gaba ɗaya ni dukka na kaf laifuka ne. Kuma ni gaba ɗaya na zunubai ne.
وذنب. ما له في الكون حامي.
Ba ni da wani mai kare ni a cikin halitta in ba ku ba barhama.
ما له منجا سواكم.
Domin ba ni da wata matsayara sai ku.
فلتؤينوا بالسلام.
Ku taimake ni da aminci barhama.
ظن بي قوم ظنونا.
Mutane suna zaton alkhairi tare da ni.
ذات خير واحترام.
Kuma suna girmama ni.
لو رأوا ما بي رآبوا.
Abinda nake na ɓoye da zai bayyana su gani.
بين قداه ورام.
Warami da sai an sami mai jifa da mai suka na.
فاضمنوا سترا جميلا.
Shehu Ibrahim, ku lulluɓa mun sutura kyakkyawa.
فيه تبديل الكرام.
A juya munanan ayyuka na su zama kyawawa.
حسنات
Dan Allah, wa yake da iko ya canja aikin mutum mara kyau ya koma mai kyau? Ba wanda yake da ikon wannan sai Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ke yi. Shi yasa Allah ya ce wa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai ya kawo fa ulaika, irin wa'annan suna yubaddilu Allahu. Aka kawo lafzul jalala a matsayin shine fa'ili, saboda shi ke yi. To shi ke kaɗai ke iya canja aikin ɗan adam mara kyau ya komar da shi mai kyau. Abinda Allah ke yi, Na tabdilin aiki mara kyau a mayar da shi mai kyau. Sai ce wai yana so shi Ibrahim ya canja aikin shi mara kyau ya mayar da shi mai kyau. Wannan fa a cikin wannan littafin ne fa, yana da kasidu guda huɗu da ya rubuta a ciki. Na ce muku kwata-kwata littafin bai wuce shafi ko shafi 30 bai kai ba, amma bari mu ci gaba da jin.
بر فضلا
Kyawawa in zama mai biyayya ga Allah falalan dan falala gare shi.
دون أدنى من ملام.
Ba tare da kankantaka ayyuka na ba.
وضمنوا لي أن أكون عبد حب.
Ku lamunce min in zamo hadimin sasanninku. Abda hubbin, bawa na soyayyarku.
واقتدام.
Kuma in zama hadiminku.
واضمنوا فيضا أميما.
Ku lamunce mun faira ta game ni gaba ɗaya.
منتجا.
Mai haifar da alhairi.
دون أتقان.
Ba tare da shan wahala ba.
ذا شمول.
Zama abocin ɗaukaka. A cikin ayyukana.
لفعالي.
Da harshe na.
ولساني.
Da alkalima na, ai ta gode mana.
وكلامي. حبكم أعلى كفيل.
Soyayyar ku barhama shine mafi girman mai ɗaukakawa.
بالأماني.
Mafi girman abin lamun cewa bil amani, da abin nufi da abin buri. Wa marami, da abin nema.
والمرام. إن
Kun ji, soyayyar Shehu Ibrahim shine mafi wato girman abin da ake nema da abin lamuncewa. Bari mu ci gaba da jin shi.
كل الصيد فيه.
Hakika duk abin da ake nema yana cikin jakin farauta.
لا تحاشي.
Wannan ilimi ne wannan, ma'ana duk abin da ake nema yana gun Shehu Ibrahim. Eh.
Kun ji, wani ilimi ne wannan. Wai duk abin da ake nema ba yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, yana wajen Shehu Ibrahim. Shi yasa muka ce muku ko matsayi ne kuka ji suna rigima akan manzon Allah, wallahi daga ƙarshen an gama rigima malaman su za su rabe wa matsayi. Eh, ba annabi suke nufi ba. Bari mu ci gaba da jin shi.
To mu Babu wani abu na karewa.
لا تحاشي. لا تحامي.
Ko babu wani abu na togewa.
فاضمنوا لي حبكم.
Ku lamince mun soyayyar ku barhama.
فيه الترقي.
Wacce ake samun taraki na ɗaukaka a cikinta.
للدوام.
Ga dawama baki ɗaya.
خالصا من كل شوب.
Ya zama abin tsarkakewa daga dukkan ayyuka marasa kyau.
فالسوى عين بسامي.
Wani ku barhama Shehu Ibrahim. Wani in ba ku ba ainihin fisami shine tsantsar yankewa. In na bi kuma igiyar tsagiya take yi. Don ku na riƙe ku tafi.
إنني منكم إليكم.
Domin cewa ne minku daga cikin ku na barhama, ilaikum kuma kun ku na taho.
فاجعلوني في الذمام.
Ku sanya ni cikin ragaman nan taku.
وصلاة الذات للذات.
Salatin zati ya tabbata zati ya wa zati salati. Subhanallahi. Salatin zati ya tabbata ga zati, Allah zati, Muhammadu zati.
Ne wa salatu zati lizzati, salatin zati ya tabbata ga zati, sai ce Allah zati, manzon Allah ma zati. So Allah ya kiyaye. Bari mu ci gaba da jin shi.
الفيض هامي.
Ai ta salatin mutuƙar dawama faira hami cikin dimuwa.
والرضا عنها.
Ka yarda da ita, ka yarda da ita dai wannan littafi.
في افتتاح.
Cikin farkon littafin da aka buɗe shi. Da kuma can ƙarshe da muka cika.
واختتام. ما شدا هذا التجاني.
Matuƙar faɗin wannan mai waƙa shine Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari.
صاحي.
Da ya ce ya kai abokina.
نحو الهمام.
Kan karkata ka nufi wajen mai yawan himma. Shine Shehu Ibrahim. Huwa la ilaha illa Allah.
Da kun je yanzu kasida ƙwaya ɗaya kenan daga cikin kasidojin ƙwaya huɗu ne, kuma zan kawo muku duka su, za ku ji fassara daga bakin Shehun Tijjaniya. Sai irin wayannan aƙidun da suke yaɗawa da muke ƙoƙarin mu nuna mutane cewa raba mutane da Allah suke yi, maimakon su ba da amsa a kansu ba za su yi ba, sai su tafi su je su yawo da hankalin mutane. Amma alhamdulillah mu mun san cewa mutane suna gane saƙonmu kuma ana ganewa. Ba tsawo nake so karatun yi ba, ina da misalai da nake so zan babbayar, amma bari in tafi kan wasu misalan in babbayar. In dan Allah wajen rashin ladabi ku saurari wannan ku ji a wajen maulidi yake faɗa wannan magana.
Domin Allah bai da komai.
Saurara a ji abin da yake cewa.
Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai, idan zaka same shi. An samu buƙata ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. An samu buƙata ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai.
Saurari wannan ku ji abin da yake
Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai, idan zaka same shi. Sai a halar manzon Allah.
Bari sake dawo da shi ku ji abin da yake cewa.
Ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. Zero ko idan ka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai idan zaka same shi. Sai a halar manzon Allah. An samu buƙata ba ka samu
Kun ji? Wannan a wajen Maulidi yake faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala zero ne. Allah bai da komai. Ya ce wai zero da zero idan aka haɗa mai zai bara aka ce zero. To Allah subhanahu wa ta'ala zero ne, Allah bai da komai. Ba inda za ka samu wannan rashin ladabin, ba wai a janibin Allah ba, har a janibin manzon Allah ba, har Allah ma rashin ladabi suke mai da maganganu na rashin tarbiyya, wanda ma ya halicci manzon Allah ɗin, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. So su a gurinsu wannan abin ba za su zo suka ga suna tada ƙura akan wannan ba. Eh? Irin wayannan aƙidun su ne ba za su iya kariya ba, sai su tafi hayaniya.
komai ba, domin Allah bai da komai.
Bari mu sake jin shi.
Allah zero ne. Zero ko idan ka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai idan zaka same shi. Sai a halar manzon Allah.
Kun ji? Allah zero ne. Allah subhanahu wa ta'ala bai da komai. Idan aka haɗa zero da zero mai dabara suka ce zero, ta Allah bai da komai. In kana buƙatar wani abu sai dai ka same shi a halarar manzon Allah. Ma'ana Allah bai da komai fa. Allah ya koma sifir fa. Eh? Kuma wannan rashin ladabin da rashin tarbiyyar ba wai a janibin manzon Allah ba, har a janibin Allah. In suna musun cewa ba a littattafansu suke ba, su Musa mana, ai ba su isa su Musa ba ai. Eh? Ka gani? To wannan misali ne daga cikin misalai wajen rashin ladabi da suke yi. Eh? Ka ji wai Allah zero ne, Allah bai da komai. Allah fa zero ne, bai da komai fa. Ka gani? To cikin irin wannan maganganun ne fa wannan ya zo ya yi, shi ne na ce lokacin da ya wa'innan maganganun.
Je lahira babu san in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu.
Bari mu ji shi.
In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira, an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida. Wa inna li liyal mulku wat tasrifu.
Wa innani الملك والتصريف.
Kun ji? In ba ka san shi Ibrahim, kaka kuskura ka je lahira. In ka je lahira kaka kuskura ka tashi. In ko ka tashi wallahi akwai matsala. Eh? Kun gani? To yanzu wannan baitin da ya kawo cewa cikin diwani, na faɗa na ce yana Nurul Haq, da ya ce tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Shin wannan magana ba shi Ibrahim ya zo ne ya faɗe ta? Ya ce gobe alkiyama kowa a gurin shi yake nema, shi bai nema a gurin kowa. Kuma za a gan shi akan kujera, mulkin me za a filin alkiyama yana hannun shi. Sai kuma an yi magana sai zo su ce ai waɗannan yara ƴan ƙwaya ne, mahaukata ne, kuma aƙida nan ga inda suke ɗauko ta ba. Irin wannan abun da su Inya suka rubuta a littafi shine abin da in ka ce su zo su kare shi, sai je sai su ɗauko wata hayaniya, sai su ƙoƙarin su saukar da ku daga asalin rigimar da ake yi, cewa wannan abin da suka zo da shi kishiyar addinin musulunci. Bari mu bar shi ya ƙarasa ku.
Mustafa Ma'awa.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku ganni ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhamu, ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jaral qalmul a'la, alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
Kun ji?
ka tsira.
Kun ji? Ya kawo baiti ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa cewa tarani muradin la muridin wa innani liyal mulku wa tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Kuma ya ce in an je lahira ba wai maganan sai ka yadda ko baka yadda ba, a'a haka za a yi, ko ka yadda ko baka yadda ba.
Wannan baitin fa yana cikin diwanin Shehu Ibrahim. Lala Inyas ya hau kujerar Allah ko bai hau ba? Eh? To ba za su iya ba da amsa ba. Bari in cike daga ƙarshe da bidiyon Malam Harisu, sai in tsaya, sai zama shine na ƙarshen abin da zan kawo muku a wannan daren. Dan yayi taɓargaza da yawa. Yayi taɓargaza da yawa. Wallahi. Yayi taɓargaza da yawa. Ya kai taɓargaza da yawa. Bari nemo wani. Bari ku ji daga ƙarshe nan gurin. Za ku ji yana magana da kafiri da musulmi, duk wanda kaga yana bauta to Allah yake bauta.
Halittan da Allah yi, wanda Allah Maɗaukaki, babu halittan da Allah yi, wanda Allah Maɗaukakin sarki, babu wata halitta wanda ba Allah ake bauta ma ba, ko kafiri ko musulmi.
Bari ku ji.
Ko kafiri ko musulmi. Dole ne.
Kun ji, babu wata halitta wacce ba Allah subhanahu wa ta'ala take bauta ma, ko kafiri ko musulmi. Bari mu bar shi ya ci gaba zuwa ƙarshe. Bari mu ji.
Ko kafiri ko musulmi. Dole ne suna bin Allah ne. Saboda waye Ubangijin? Allah ne. Waye mai shiryar da su? Waye komi haka Allah yake. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asabakum min alhasanati fa min Allah. Kullum khairan wa sharran minhu. Ayo, wawa yake cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. To waye yake in ba Allah ne ya sa ba, waye zai? Waye shirye da kansa? Waye zaɓi kansa ya ce shi dole sai an yi shi musulmi?
Kun ji? Kun ji? Wai wani sai ka ji wawa ya ce kul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Wai waye yake sawa ai? Ya shi yana faɗa cewa la yarda li ibadihi al kufr. To ai ba wani wawa ba ne, in Allah zaka zaga kana iya zagin shi, dan Allah ai shi ya faɗa haka a Qur'ani ai. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji.
Waye zaɓi kansa ya ce shi dole ya yi shi kafiri ne? To waye yake? Da ya cire ragama. Ya rataya, ya rasa gunda zai rataya. Babu sani.
Kun ji? So wa'annan kenan daga ciki. To zan sake kawo muku kasida ta biyu da ta uku a cikin shi wancan littafin Mirwaqul Ushaq. Kuma ni ba zan ce komai ba, zan jira in bari shi wannan yayi ta'aliki. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. So ahli sunna, kar ku bari su ɗauko wata rigima a gefe ku je ku biye musu a je a hau hayaniya. A'a, wannan aƙidun da suke bazawa shine muke ce musu abin da Allah ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha. A je a ɗauko at-tauran a zo a karanta ta in dai da gaske kuke. To a ɗauko a zo ga littattafan naku a zo a karanta in kun isa ku kare aƙidar. Ai abin da ya kamata a ce an yi kenan. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi kenan. Amma ha, ni yanzu yaushe zan bari ku zo ku ɗauki mutane a tafi a je ana rigima asalin abin da ba shi ba ne mahallin rigima. Mutumin nan ne fa ya ce babu bambanci tsakanin Allah da manzon Allah. Mutumin nan ne fa ya ce Allah ya sauka daga matsayin shi, an yi handin uba.
Ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi wannan mutum duk shi ya faɗa irin waɗannan maganganun, wannan mutum. Eh, sannan ku zo kuna ƙoƙarin yawo da hankalin mutane da ƙoƙarin sai kun rena musu wayo. Barin ciki da wannan ya zama shine na ƙarshe. Ku saurara ku ji daga cikin irin karantarwar da suke wa mutane, suka yi wa mabiyansu.
Ga halitta. Girman Allah ya ƙare har aka samu halitta.
Wannan zai zama shine na ƙarshe.
Yaushe girman Allah ya ƙare aka samu halitta?
Zauna.
Kazakar fana fi zati gairiyatin nafau wa hada daqiqun faswala min haswa. Kazakar fana, haka zalika mu almajiran Shehu Ibrahim mu muke samun fana'i fi zati, a cikin zati. Ba mu ba zati, ba zati ba mu, mu ne zati, shine mu. Yace gairiyatin nafau, yace mun shafe wani abu wanda ba Allah ba, ba ma ganin shi.
Gaske.
Ba ma ganin wani abu wanda ba Allah ba.
Gaske.
Allah kawai muke gani.
Gaske.
Yace wa haza da kikun kai, kun ga wannan magana nake faɗa wani irin zazzurfan ilimi ne wanda ya gajiyar da annabawa da waliyai.
Gaske.
Haza da kikun fasuwa laimai na haswa. Kaga wani wanda ba almajiri Shehu Ibrahim ba, ko suɗin kwano bai samu ba.
Gaske.
Ƙwaryar da aka kawo ta muka shanye, muka suɗe, muka karye ta.
Take mun shanye.
Fa inna maqam al-khatmi wal katmi zaqahu khilafatu man lam yanhu ghayr lahu lahwa mahall nazar haqi. Kaga Shehu Ibrahimu shine mahallin duban Allah. Shehu Ibrahimu shine mahallin duban Allah. Duk wanda yake son ga Allah ya kalli Shehu Ibrahim. Ai ya kamata a ce kana bauta wa Allah sai ka gan shi. Hadisin kursi Allah yake cewa wa khalaqa Adama ala
Kundi Shehu Ibrahim shine mahalli na ganin Allah subhanahu wa ta'ala. In kana so ka ga Allah, kai ga Shehu Ibrahim. Da kaga Shehu Ibrahim, kaga Allah subhanahu. Abin da ya faɗa kenan. Kuma wannan yana cikin rubuce cikin wancan littafin ba. Allah ya kiyaye, bari mu ƙarasa, ya ƙarasa ya kai.
Ala suratihi wa nafaka fihi min ruhihi. Allah yace na halicci Adamu a bisa sura irin ta wani Allah, kuma na hura masa ruhi daga ruhina. Ashe Adamu sura Allah ce. Adamu sura Allah ce. Adamu ruhin Allah ne. Shehu ya ce majalisin mai gidan zikiri na sallah, idan kana neman tsantsan ɗabi'an Allah, ka kalli ɗan Adam, a nan take bayyana. Idan kana neman hali na Allah, ka kalli ɗan Adam, a nan take bayyana. Idan kana neman sura Allah, ka kalli ɗan Adam, a nan take bayyana. Zati ne Allah ya haɗa ɗan Adam. Idan siffar Allah ke nema, ka kalli bani Adam, siffar Allah ce da shi. Idan ɗabi'ar Allah ke nema, ka kalli ɗan Adam, ɗabi'ar Allah ce. Idan halin Allah ke nema, yana cikin ɗan Adam. Zati kawai aka hana shi dan gaya kirari.
Ayya.
Mai gidan zikiri, magana bugu da ƙari sai mai gidan zikiri. Zatin ma an gutsura masa. Amma idan ya alƙawari ba zai kirari ba. Wai Annabi Sulaimana. Annabi Sulaimana ya mulki annabawa, ya mulki mutane da aljannu da dabbobi. Sai yanda ya da su. Wai sai ya kira iska, sai ce iska zo, sai iska ya zo, sai ya ɗauke shi.
Da iska ya ɗauki Annabi Sulaimana, sai ya tafi da shi sama. Da ya tafi da shi sama, ya ce, "Ah, Allah akbar, Allah na gode maka. Yanzu ni gani mutum ne mai takawa a ƙasa, amma wai iska ya ɗauke ni sama." Wannan ɗan kumbura da ya yi, sai Allah kawai ya rikito da shi sai faɗo. Sai ya rikito da shi sai faɗo. Amma ga mu almajiran Shehu Ibrahim muna hawa jirgi daga Dara. ‘Yan mata suna zuwa suna ɗauke mana hankali, suna kawo mana ruwa, suna kawo mana abinci, suna nuna mana ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Hankalin mu kwance, muna kan iska. Mu yi kirari mu ce mu almajiran Shehu Ibrahim ne, kuma sai Allah kuma bai zai rikito da mu ba. Ai babu wanda Allah ya yi bari yake abin da ya gana ma sai almajirin Shehu Ibrahim. Wannan zamanin, wallahi tun da ka zo wannan zamanin, kai ba ƙaramin mutum ba ne. Akwai inda nake so yanzu akan wannan wawiyar, shi yasa ka ga da tuntun na takaita. Ina son in zo inda Malam Tijjani ɗan mota ya daina magana Shehu Ibrahim ya ƙure. Ya dawo kan muridin Shehu Ibrahim. Can nake so yanzu.
Kai.
Shehu Tijjani ya ce, fa inna muqama.